يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر، يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر، بل الإنسان على نفسه بصيرا، ولو ألقى مآذيرا. لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون الآجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة، إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باصرة، تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق، والتفت الساق بالساق، إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى، ولكن كذب وتولى، ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى، ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى، ثم كان علقة فخلق فسوى، فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا، وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا. وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له عديلا، وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am, barkanmu da yammaci na ranar Alhamis a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid da ke sabuwar anguwan Dumi Esloda, domin ci gaba da tafsir na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa. Cikin ikon Allah yau za mu shiga darasi na 18, shine farkon Suratul Buruj, sura da take ɗauke da kissa mai ban mamaki, kissan da ke gwada haƙuri akan da'awa da kuma abubuwan da mutum yake iya fuskanta a duk lokacin da ya ɗauki hanya ta tauhidi da karantar da wato al'umma ko kuma kiransu zuwa ga da'awa. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Za mu ji yadda malaman Allah suke ba da rayuwansu domin addinin ya ci gaba, su kuma koda sun rasa ransu ba matsala.
Za mu ga inda ba lalle ba ne sai kana raye Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa da'awarka ta ci nasara. Wani sai bayan ba ransa Allah yake ɗaga da'awar. Ina fata an gane. Sai ka zo ka yi da'awar lokacin mutane suna faɗa da kai, sun yaƙe ka ta kowane fuska, sun haɗa makirci, sun haɗa gulma, sun maka duk wani sharri sun yi shi. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwanka, sai Allah ya gwada matsayinka. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace. Na'am malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والسماء ذات البروج.
Na'am.
واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود.
Jayyid. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wasama'i zatil buruj. Wannan sura, Suratul Buruj, sura ce da malaman ulumul Qur'an da malaman ihsa'iyatul Qur'anil Karim suke cewa sura ce wacce take Makkiya, sura ce da ta sauka bayan hijira, kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Wa ayatuha, tana ɗauke da ayoyi 22 aya, tana ɗauke da ayoyi guda 22. Wa adadu kalimatiha, sentences da suke cikin wannan sura, 109 kalimat, guda 109. Wa adadu hurufiha, harufan da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawwana wannan sura da ita, 458 harfan. Shine wato ainihin arba'umi'atin, guda 458, harufan da suke cikin wannan sura. Wannan sura tana ɗauke da kissa na Ashabul Ukhdud. An kira ta da suna Al-Buruj saboda samun kalman Al-Buruj a farkonta. Sannan bayan haka Allah Maɗaukakin Sarki ya rantse da sama a cikin wannan sura mai albarka. Wanda mun riga mun sani Allah shi kaɗai ne ke iya rantsuwa da duk abin da ya so. Ba laifi ba ne idan Allah Maɗaukakin Sarki shi zai iya rantsuwa da annabi, amma kai baka isa ka rantse da annabi ba. Allah Maɗaukakin Sarki zai iya rantsuwa da sama, kai baka isa ka rantse da sama ba. Allah Maɗaukakin Sarki zai iya rantsuwa da ƙasa, ya rantse da rana, ya rantse da wata, amma kai an hana ka. Saboda Allah ya ce wallaili wa ma wasaq wal qamari iza tasaq. Rantsuwa ne Allah yake yayi. Washamsi washamsu wa duhaha wal laili idha yaghsha. Dukka wayannan abubuwa ne, amma Allah Madaukakin Sarki na rantsuwa da su. Amma kai da me aka ce ka rantse? Wallahi, tallahi, billahi, kawai wayannan da Allah Madaukakin Sarki kawai aka ce sai man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Duk wanda yake so zai yi rantsuwa, ya rantse da Allah ko kuma ya shiru. Rantsuwanka da Allah shine abin da ake nema, ko dai ka rantse da Allah ko kuma ka yi shiru. Wannan sura yana daga cikin mafi muhimmancin abin da take koyarwa shine tasbitul mu'minin, tabbatar da muminai su tsaya akan digadigansu, su tsaya da kafansu, dukkanin abin da ya shafi jarrabawa idan ya same su, su tsaya. Wa tasliyatihim amma asabahum min a'da'ihim, da kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana so ya wanke su ya kuma rarrashe su bisa abin da yake faruwa, wato ainihin tare da wane? Tare da abokan gabansu. Idan abokin gaba ya ci so su gaba, abin da ya kamata shine su yi mene? Su yi haƙuri. Allah Maɗaukakin Sarki zai kawo mafita. Sannan bayan haka, wannan sura mai albarka tana ba mu labarin Ashabul Ukhdud, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa jarrabawa a kansu domin ya jarabce su. Sannan wannan sura mai albarka tana koyar da mu cewa yadda malami Ke ba da rayuwarsa domin fansan addininsa. Ina fata an gane wannan kenan. Sannan ta yi bayani akan Lauhil Mahfuz, wanda za mu karanta shine aya na ƙarshe a cikin sura din. Falalan wannan sura, Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito hadisi, wanda hadisin yana na cikin Musnad Imam Ahmad. Yake cewa Abu Huraira ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana yaqra fil isha, ya ce manzon Allah ya kasance a sallan isha'i yana karanta was sama'i dhatil buruj wa was sama'i wat tariq, yakan karanta su. Jabir bin Samura yake fada, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fi zuhri. Hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito, hadisi na 3000, hadisi na 300 kai da biyu, da hadisi na 300, da hadisi na 307, yake fada ya ce kana yaqra'u fi zuhri, manzo Allah ya kasance yana karanta wa sama'i zatul buruj a sallan azhar, wal asri, da kuma sallan la'asar yakan karanta wa sama'i zatul buruj. Ko kuma ya ce a'a, yakan karanta wa sama'i zatul buruj a sallan azhar, wa fil asri yakan karanta wa sama'i wa tariq. Yace raka'an farko kan karanta wannan, wannan lokaci kuma raka'a na biyu karanta mene? Ya karanta wancan. Wannan sura ta sauka ne bayan saukan suratu Shams, wa shamsi wa duhaha. Sababin Allah madaukakin sarki kai ya ba da labari a cikin wannan sura yadda kissan Ashabul Ukhdud ya faru. To amma sai Allah madaukakin sarki ya fara da wasama'i zatil buruj. Allah ya ce ina rantsuwa da sama zatil buruj. Allah ya ce ma'abuciyar kyau, ko ka ce ma'abuciyar taurari. Wasu malamai sun fassara cewa abin da ake nufi da suna alburuji shine alhasan, abu mai kyau. Wasu ka ce a annujum, saboda Allah madaukakin sarki ya ce tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Da haka suka ce faɗin Allah subhanahu wata'ala buruje, Ibn Abbas da Mujahid da Dahak da Hassan da Qatada da Imam Suddi suka ce alburuj annujum, suka ce su ne mene? Taurari. Mujahid bin Jabarin shi ma yana da wani nau'i na fahimta kaman wannan, amma kuma Manhal bin Amr wanda ya ji yake ya wato ainihin karbo daga Yahya bin Rafi, ya yi bayani akan cewa alburuj, ya ce alburuj shine qusurun fi sama, hauhawa da ake da su na abin da ya shafi sama. To Allah na rantsuwa da wannan matakalai da ake hawa. Ibn Jarir Tabari yake cewa a'a, al-khalqul hasan, ya ce shine Allah na rantsuwa da halitta mai kyau. Allah ya ce ina rantsuwa da sama ma'abuciyar kyau, ko ka ce ina rantsuwa da sama ma'abuciyar taurari. To ai taurarin me suke karawa sama? To kaga kenan maganar Mujahid bin Jabarin da su Abdullah bin Abbas kusan magana ne wanda yake da kusanci da juna. Da aka ya ce was sama'i dhatul buruj, Allah ya ce ina rantsuwa da sama ma'abuciyar kyau. Sai ce wal yawmil maw'ud, Allah ya ce ina rantsuwa da al yawmil maw'ud, shine ranar tashin alkiyama. Ranar tashin alkiyama Allah madaukakin sarki ya kira ta da yawmul maw'ud. Yawa. Sannan a wani wajen ya kira ta da yawmut tagabun, zalika yawmut tagabun. Allah ya kira ta ranar tattara mutane, zalika yawmun majmu'un lahun nas wa zalika yawmul mashhud. Yawmul qiyama kenan, ranan tashin alkiyama. To me yasa Allah madaukakin sarki yake yawan mai da mu kan maganan tashin alkiyama? Saboda dan adam babu wani abu na tashin hankali a rayuwarsa, inna da hankali, wanda yake sama da tashin alkiyama bala'i. Yawa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, ya ce law ta'lamuna ma a'lamu, ya ce da kun san abin da na sani, ya ce la dahiktum qalila, da dariyan ku dan kaɗan ne za ku yi a rayuwa. Yace wala bakaitum kathira, da kuma kun yi kuka mai yawa. Wala kharajtum ila su'udati, ya ce da kun kama kai kun fita da gudu kuna ihu. Me dalili? Saboda idan kiyama ta tsaya ba ku sani ba, la tadruna tanjuna am la tanjun, ba ku sani ba da ku tsira ko ba da ku tsira ba, babu wanda ya sani. Ina za ka ji, wuta ko aljanna, wannan na Allah ne, ba wanda ya san wannan. Amma yanzu dai kana lalube ne a cikin me? A cikin haske.
Da ka yi aikin da da ka yi, kaga kana yi ne bainal khawfi war raja. Allah ba a masa dole dan idan ka yi aiki ka ce dole sai ya baka lada, a'a. Amma Allah adali ne, in kai mai kyau din zai saka maka, amma ba a masa dole. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ba a masa dole. Wannan kenan. To saboda haka yawmul mau'ud, malamai suka ce yawmul qiyama kenan. Sai ya ce wa shahidi wa mashhud. Malamai suna da ƙarin bayanin da suka yi dangane da kalman wa shahidin wa mashhud. Suka ce shahidin ay yawmul juma'a, wa mashhud suka ce yawmu Arafa, saboda hadisin da suke ishara a kansa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar Juma'a akwai wani lokaci, wa fihi sa'atun la yuwafiquha abadun. A ranar Juma'a akwai wani lokaci wanda idan bawa ya dace da wannan rana, yas'alullaha fiha khaira, yana roƙon Allah alkhairi, illa a'tahu iyyahu, face sai Allah ya bashi. Wala yasta'izu fiha min sharrin, sannan babu wani abu da bawa zai nema a wannan rana na neman tsari na sharri, face sai Allah madaukakin sarki nan ma ya bashi, illa azahu, face sai Allah ya tsiratar da shi. Suka ce to wannan shine wa shahidin, shine yawmul juma'a, wa mashhud suka ce shine yawmu Arafa. Duk manzo Allah sallallahu alaihi ya ishara akan yawmu Arafa, asa an tukaffira sanatal madiya wal baqiya. Allah manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ina tsammanin duk wanda ya dace da yawmu Arafa aka karɓi aikin sa, to Allah ya gafarta masa zunubin sa wanda ya wuce na shekara ɗaya da wanda kuma zai yi. To amma shi wanda ya je aikin haji fa dai dawo ne ka yaumin waladatu ummuhu, kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, a haka dai dawo. To wannan shine isharan da suka yi. Sun yi ishara akan yawmul mashhud yawmu Arafa, yawmu shahid wa shahid shine yawmul juma'a. Amma wasu daga cikin magabata sun yi ishara ne akan wa shahidin wa mashhud ay ma khalaqa Allahu fi hadha al-kawn, shine abin da Allah ya halitta a wannan doron ƙasa, mimma yashhaduhu nas, wanda mutane suke gani. Duk wani abin da Allah ya halitta wanda kake iya gani da idonka sunansa ash-shahid. Sannan kuma wa mashhude, wannan abin zai ba da mene? Zai ba da shi, zai ba da shaida kenan akan ka, ko kuma wannan abin zai iya ba da shaida akan ka wanda ake kallon sa da ganin ido. To kaga kenan ko ma dai yaye ne isharan da suke akan cewa wa shahidin wa mashhud, wasu malamai sun jingina shi, shi ma shahid shine mene? Yawmul qiyama. Wasu sun kalle shi a matsayin yawmul qiyama, wa mashhud da wanda za a ba da shaida akan sa din, duka suna ganin cewa yawmul qiyama ne. Allah madaukakin sarki ya rantse da ranar alkiyama, ya kuma rantse da wanda za a tsaya a kansa, wanda yana da Allah madaukakin sarki cikin ikonsa ya iya rantsewa da kowa, da mutum da bawa, da mutum da dabba da kowa. Allah na da daman ya rantse da shi, amma mutum ne ba a bashi dama ba. Man kana halifan falyali billahi aw liyasmut. Sai ya ce qutila ashabul ukhdud. Allah madaukakin sarki ya ce Allah ya tsine wa ashabul ukhdud, su ne mutanen da suka ruruta wuta. Qutila ashabul ukhdud, Allah ya ce qutila ay lu'ina, an tsine musu ashabu ma'abuta al ukhdud, wato ainihin tonan rami. Ukhdud shine rami. Allah ya tsine musu. To ayan tambayin shine su waye ashabul ukhdud ɗin nan? Wasu al'umma ne cikin Banu Isra'il na al'umman da suka gabata, wa'anda sun rayu suna yin addini ne irin addinin da Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya rayu akai. To sai wannan bawan Allah, labarinsa za mu karanta. Shi wannan sarki yana iddia'in shi Allah ne. To saboda haka sai ya nemi, akwai bokan da yake masa hidima, sai nemi wannan boka akan cewa bokan ya girma, sai nemi a bashi wani yaro wanda zai masa mene, zai koya masa wannan bokanci din. Wannan shine labarin da damu karanta. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ya ce qutila ashabul ukhdud, Allah ya tsine wa ma'abuta rami.
Annari zatul waqud, wanda suka ruruta wuta a cikin wannan rami. Idh hum alaiha qu'ud, suna zaune akan wannan rami. Okay, baka karanta ba ko? Na'am, annari.
هم عليها قعود.
Na'am.
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Allah madaukakin sarki yake cewa bayan kutila ashabul ukhdud, annari zatil waqud, wanda suka ruruta wuta, suka ruruta wannan wuta. Idh hum alaiha qu'ud, suna zaune a wajen, suke ta jefawa ne muminai masu jin tsoron Allah a ciki. Wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Allah ya kasance akan abin da suka aikata wa muminai, Allah na kallon su, su wayannan kafirai. To labarin shine Imam Ahmad ya kawo a cikin Musnad, sannan kuma labarin wannan labari ya inganta a cikin hadisai da yawa, musamman a cikin Sahihul Jami da sauransu. Yake cewa haddasana Affan, haddasana Hammad bin Salma, an Sabit, an Abdurrahman bin Abi Layla, an Suhaib, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala. Manzo Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya ba da labarin ashabul ukhdud. Yake cewa kana fi man kana qablakum malakun, ya ce ya kasance ga al'umman da ya gabace ku akwai wani sarki. Wa kana lahu sahirun, wannan sarki yana iddi'a'in shi Allah ne, kuma tattare da shi akwai boka wanda yake masa sihiri. Kaga kenan ashe bokanci ta samu asali fa tun a baya malam. Ai kaman yanzu ne malam, yanda wasu politician din da ba su da kishin addini, ba su san addini ba, suke tare-tare tare da 'yan mai tatsi ne, ba su son a taɓa su. Ai ka san akwai barna a ciki. Me ya alakan dan Maitatsine da addinin musulunci ma tukunna? Idan mutum na iya tuna baya, me ya faru a Kano shekaru kamar 30 zuwa 40 da suka ba da baya? Maitatsine irin illan da ya yi wa arewacin Najeriya, wai har yanzu mai da'awan Maitatsine wai yana da zarran da zai iya fitowa har a social media wai ya ce yana da'awan Qur'ani zalla, kuma ba shi dama. Ka kasa gane wani irin ƙasa muke amfani da ita, wani irin ƙasa muke ciki malam. Madumar wa kowa ya san irin abin da ya yi wa al'umma musulmi a arewacin Najeriya. Ya so ya tarwatsa addinin musulunci, ya tarwatsa arewa. Amma wai har yanzu akwai waɗanda suke da fahimtan wai wannan da'awa ta Maitatsine wacce aka juya ta aka sake mata suna ta koma da'awan Ƙur'ani zalla, wai yanzu ita ce ake so a sata a gaba. Wallahi da aiki, da aiki malam, da aiki. Yawa malamai suna kallo. Ai kaga kwanakin baya sai aka samu wani matsala. A matarsa aihuwa ta yi, sai ce a shari'ar musulunci shi a fahimtarsa babu inda aka ce kada ya yi ya yanka kare a matsayin suna. Haka ne? Maimakon ka je ka samu rago ka yanka, shine ya je nemo babban kare, garnaƙaƙƙen kare, ya yanka shi, aka yi bandansa ranar suna, kuma aka raba wa mutane da biredi suka dangwala suka ci. Da suka tashi suka masa ca, ce su kawo inda aka ce kar a ci kare a Alkur'ani. Ta shi dai gaskiya, duk lokacin da mutum ya ƙi gaskiya babu inda zai afka sai mai wai wannan mai irin wannan tunanin, mai irin wannan tunanin wai shine yake da dama, shine yake da dama a shari'a, shine yake da dama a shari'a. Malamai suna kallo, su tashi su gwada wa mutane sihirci lokacin da ya girma abin na tafiya yana yi. Qala lil malik, sai ya faɗa ma wannan sarki, inni qad kabura sinni wa hadara ajali. Yace hakika ni da yaron ne yake wucewa akwai wani malami, sai ya wuce malamin sai je wajen wa wannan masihirci. Fatal gulamu ala rahib, wannan yaro sai ya je, yaron ba annabi ba ne, sai ya je wajen wa, wajen wannan malami. Fa sami amin kalamihi, ya ji maganansa. Fa ajabahu, fa ajabahu nahwahu wa kalamahu.
Da haka sai maganan wannan malami ya burge shi, ya kuma ji ya kwanta a ransa. Ka san ita haka gaskiya take. Baka san mutum ba kana zagin sa, amma idan ka saurare shi, zuciyarka gaskiya kake nema, kana saurara rana ɗaya zaka fahimci ina ya dosa a cikin malaman. Ai shi yasa ba su kaunan aji, ba su kaunan aji. Duk hanyar da za su bi su ɓoye ka saboda kar aji, da su bi, saboda sun riga sun san ana illata su in dai za a zauna aji, in dai za a baje ta a faranti. Magana ne na karatu, kowa ya faɗa, a bar mutane su yi mene? Su yi hukunci. Shine to me na ƙara in dai akwai wannan? Me na ƙara? Ai wanda hujja ya ƙare masa shi ke ƙara, wala shi ke ƙara. To saboda haka shi ya ji, shi sa ko malamin bid'a ne, ka yi haƙuri ka saurare shi ka ji. In ka saurare shi, daga nan zaka fahimci ina ya dosa, sai ka tarkasa shi, ka sa shi a kwandon shara. Shine sai ce fa ajabahu, maganan nan sai ta burge shi, ta kwanta a ransa. Wa kana iza ata sahir darabahu, sai aka wayi gari idan har ya zo wajen wannan masihirci, tunda shi masihirci shi ya je yayi requesting na a ba da wanda za a koya masa, kuma an bayar, sai ga yaron yana jinkiri wajen zuwa. Idan ya zo wajensa sai ya buge shi. Wa qala, sai ya ce masa: ma habasaka, menene abin da ya tsare ka? Wa idza ata ahlahu darabuhu wa qalu ma habasaka. Idan ya koma wajen mutanensa, su ma sai su buge shi saboda ya tsaya a wajen wane? Wannan malami. Sai ya ce masa: me ya tsare ka baka dawo gida da wuri ba? To me zai faru? Fa shakka zalika ila rahib, sai ya kai ƙara wajen wa? Wajen wannan malami. Wakala ce masa: iza arada sahiru an yadribaka, idan wannan masihirci ya tashi ya yunkuri zai buge ka, faƙul, ka ce masa: habasani ahali, ka ce a gida ne aka sani aiki. Wa iza arada ahlaka an yadribuka, idan iyalanka suka yi nufin, ‘yan uwanka wanda suka turo ka, iyayenka, in suka zo za su buge ka, faƙul, ka ce: habasani sahir, ai masihircin ne ya sa ni aiki, shi yasa ban dawo da wuri ba. Akwai wani fikihu a nan wajen. Fikihun da ke nan wajen shine lokacin da kake, yayin da kake aikin alkhairi, kake so wannan aikin alkhairi ya wanzu, ya halatta ka yi hila, ka yi hila, ka yi wayo. Ka san wayo daban, ƙarya daban. Shi yanzu yana so fahimci addininsa ne, saboda haka yi mene? Ya yi wayo don a bashi dama ya mene? Ya fahimci addininsa. Kun fahimci abin? Shine idan suka tare shi, sai ya ce me? Sai ya ce an menene? A gida aka tsare ni. In ya zo nan sai ya ce a can ne aka tsare ni. Dan me yasa? Saboda a tsakanin ya samu fahimtar addini, zai aiki wa addinin. Ba laifi ba ne idan ka samar da wata tunani na wayo wacce da ta sa mene? Ka fahimci addininka da kyau kuma ka yi aiki wa addinin. Amma ƙarya shari'a ta hana. Ainan wayo ne domin ya fahimci mene? Addininsa. An gane wannan? Wannan shine fikihun da ke nan wajen. Me zai faru wata rana? Fa bainama huwa zata yaumin, wata rana suna ci gaba da tafiya akan haka, wata rana kawai iz ata ala dabbatin azimatin, wannan yaro ya fito wajen wannan masihirci, ya fito zai je shi, ya fito zai je inda zai je wajen karatu, sai ya samu wata dabba mai girma. Wasu sun ce macijiya ce, amma dai manzo Allah ce dabba mai girma. Kad habasatin nas, ta tsara mutane, ta tsara hanya. Fala yastati'u an yujawazu, babu wanda ya isa iya ƙetare wannan dabba. Mamaki hala ba mamaki, mesa ne ta fito kan hanya kuma tana da fada, ko kasa ta tashi masalan ta shimfiɗa jiki, kaga ba wanda ya isa je. Faƙala, sai wannan yaro ya ce: al-yau a'lamu amrur rahib ahabbu ila Allah am amrus sahir. Yace yau zan gwada wani abu in gane wani al'amari Allah ya fi so. Shin Allah ya fi son malamin nan akan masihircin nan, ko kuma Allah ya fi son masihircin nan akan malamin nan? Yau ga aiki ya samu. Ƙala, sai manzo Allah ya ce, fa akhadha hajaran, sai ya ka ɗauki dutse. Fa ƙala, sai ya ce, Allahumma, ya ce, ya Allah, in kana amrur rahibi, ya Allah, idan al'amarin wannan malami ahabbu ilaika, shi ka fi so, wa arda min amri sahir, shi ka fi yadda da shi akan al'amarin wannan masihirci, ya ce faqtul hazihi dabba hatta yujawwaza annas, ka kashe wannan dabba har mutane su samu dama da ya fi zama dan Allah yake yi. Dan Allah, kai ma idan kana kokonto akan aƙidar mu ba daidai ba ne, dan Allah ka tashi kai sallah raka'a biyu, ka ce, ya Ubangiji Allah, tsakanin waɗannan tataburza da ake yi, ni ban yi karatu ba, ya Allah, ka mun isharan da zan gane tsakanin 'yan ɗariƙa da Ahlus sunna wane ne wanda yake kan daidai. Allah ya wanke zuciyarka tsakaninka da Allah ka yi. Amma ba daidai ba ne ana magana ka dinga ce baka da aƙida, munafiki ne kai. Shine magana kawai. Ba wani wanda zai zauna ya ce wai bai da aƙida, munafiki ne kai. In za ka yi addini kawai ka yi addini malam, wannan kawai shine. Sai ka ga mutum yana rabe-rabe, ana magana akan addini sai ya zo, a'a, mu ba ruwanmu da aƙida. Baka da aƙida, to arni ne kai. Shine duk mutumin da bai da aƙida, to bai ma san ina ya dosa ba, bai san ina ya dosa ba. Saboda haka ka daina rabe-rabe akan addininka kawai malam, kai Ahlus sunna ne, Ahlus sunna ne. Baka maulidi, baka maulidi, kawai shine. Baka yadda da Inyas ba, baka yadda da Inyas ba. A je a ci Shehu Tijjani, a ci Shehu Tijjani lafiya, ba ruwanka da su, ba ruwansu da kai. Amma ka zauna kana rabe munafuncin banza, kana magana wai akan cewa wai kai baka damu da mene ba, kai ku ba ruwanku da aqida, to munafiki ne kai. Sai ka bar addinin ai, tunda babu wani aqida da kake da shi. La ikraha fid din, qad tabayyana rushd min al-ghay. Shine. Saboda haka me zai faru? Shi wannan yaro ya ga abin da ya imani da shi, kuma ya saka yaƙini a cikin ransa. Don haka sai wai ya zo ya ba da labari ma wannan malami. To wannan malami lokacin da ya ba shi labari, faƙala, sai ya ce masa, ya ce, ai bunayya, ya ce, kai yaro na, ya ce, anta afdalu minni, ai lamarin da kake faɗa, ai kai kafi ni falala ma. Alamu ya gwada kai waliyin Allah ne, ba fa waliyin fa wannan ba. Ka san su waliyan Allah ɓoye kansu suke, ba sa gwada kansu. Amma duk waliyin da kaga ya zauna akan rawani, to ba waliyin Allah ba ne, dan 419 ne da dama. Ai shi yasa muka ce Shehu Tijjani dan 419 ne, ba waliyin gaskiya ba ne. Saboda shi cewa a yi hidima, a hidimta masa, hidima wa 'ya'yansa. Waliyan gaskiya kuma ba sa haka. Imamu Malik waliyi ne, bai ce a riƙe iyalansa ba, sana'a yayi ya ciyar da su, dan kasuwa ne. Imamu Abu Hanifa waliyi ne, amma yana da sana'a, sai da gwanjo yake yi da bulawus, kuma da haka ya mene, da haka ya ciyar da su. Imamu Shafi'i yana da sana'a, Ahmad bin Hanbal na da sana'a, dukkaninsu waliyai ne. Amma idan na 419 ne, Shehu Inyasu waliyi ne na 419, ba na gaskiya ba ne, ba waliyin gaskiya ba ne. Shine magana da haka ya ce, to tun da haka ya faru, wa innaka satubtala, ya ce fa ka kwana da sanin wallahi za a jarabce ka. Kun ji yadda matsalar take? Wallahi ko a ma'aikatanku ko baka karantarwa, in dai a ma'aikatanku ka ce za ka yi gaskiya, wallahi sai Allah ya jarabce ka ya gani da gaske ne. Liyamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib. Dole sai Allah ya tantance. Kai malam, a garejin ku idan ka ce kai mai gaskiya ne, ka dinga fuskantar ƙalubale kenan. A kasuwar ku lokacin da ka ce a yi gaskiya, sai an hantare ka. Ba haka ba ne malam? Ba wani abun da zaka saka a rayuwa wanda wallahi tallahi babu jarabawa a cikin sa malam, babu shi. Sai dai dan ba za ka yi rayuwan ba, sai dai ba za ka yi rayuwan ba. Amma duk abin da kake cikin sa, ai yanzu ka auna ka gani, a ko ta harka da kake yin ta na kasuwa ko na wani nema Wanda dan Allah babu ƙalubale a ciki, wanda da ka ce tun da ka fara ba taɓa maka hasada ba? Akwai wani harka da zaka ɗauko shi wanda zaka ce ba a taɓa cin kafanka ba? Kai yanzu baya ma aiki irin aikin hannu, in kai wasa ba sai an gama magana za a baka abun ba, wani ya je mene, wani ya je rusa aikin ba gaba ɗaya. Sai ka gama estimate da ka yi a 100,000, sai wani ya sha kanka ya ce zai yi a 60,000. Malam, ba haka ake fama da shi ba? Ha? Ko kuɗin ba zai karɓa haka ya lallaba. To wani rayuwa ne malam wanda babu jarabawa a cikinsa? Dan Allah wanne ne? Mutanenmu ba sa fahimtan abu, ba sa fahimtan abubuwa. To ya ce masa, wallahi satubtala, za a jarabce ka, saboda sai Allah ya jarabce ka ya tabbatar da gaske kake yi. Waliyumahhisa Allahu alladhina amanu wa yamhaqal kafirin. To yanzu ya rage wa yaro ne, dole ya shirya wa karɓan me? Jarrabawa. Dan jarrabawa kan sai an jarabce shi. Yace to amma ga wani shawari, ya ce fa inibtulita, idan aka jarabce ka, fala tadullan nasa, fala tadulla alayya. Yace masa dan Allah kada ka nuna inda nake. Kaga a nan wajen me kuka fahimta? Imani da da'awa kowa da irin ƙarfinsa. Wannan malami shi ya karantar da wannan yaro, amma shi iliminsa da ƙarfin imaninsa bai kai ya fito cikin gari ya zo ya mai na ba, ya yi da'awansa ba. Amma ya san wannan yaro shi yana da ra'ayin da zai iya fita ya wannan da'awa. An fahimta? Da haka me ya ce masa? Ce masa ya yi kawai kar ka nuna inda nake, amma bai ce masa kar ka ce abin da kake kai ba gaskiya ba ne. Saboda ya riga ya san sarkin garin yana da'awan allantaka, kuma shi ya jima malami ne, amma yana abinsa ƙasa ƙasa. A lokacin da labari ya zo masa ma wannan yaro yana musuluntar da mutane, bai yi inkari wa yaron ba. Wannan shine fikihun da malamanmu ba su gane ba. Shi lokacin da labari ya zo masa, ya fa san sarkin garin yana ce shi Allah ne. A lokacin da yaron yana warkar da mutane, musuluntar da su, labari ya fara yaɗuwa, sai malamin nan labari ya kai masa, amma bai yi inkari wa yaro ya ce, a'a, kar a je a kashe ka a banza, kar a je a kashe ka, ka bari, za a kama ka, za a kai ka prison, za a yi kaza. Me ya ce masa? Kar ka nuna inda nake, amma da'awa ka je kai, Allah zai kare ka. To da haka malamanmu suke na Ahlus sunna, da sun huta. Amma su fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Shi ba zai iya ba, ba kuma zai ƙarfafa ka kai ba, hasali ma kuma shine zai je ya karanka. Wannan shine abin da malamanmu suke yi. Wallahi wannan duk mai wannan halin ba malamin Allah ba ne. Wallahi ba malamin Allah ba ne malam, ba malamin Allah ba ne. Allah ya shiryar da mu. Me zai faru? Fakanar gulamu, wannan yaro sai aka wayi gari yubri'ul akmaha wal abrasa, aka wayi gari yana warkar da makafi, yana warkar da kutare, wasairul adwa, yana ba da magunguna iri-iri, wa yashfihim, kuma jama'a akan dace sai su warke. Sai abu ya fara bazuwa, ga wane yana kaza, wane na kaza, wane na kaza. Wa kana lil maliki jalisun fa amiya, sai kasance wannan sarki yana da bafajansa, sai bafajan nan sai ya samu ciwon makanta, sai makance. Fa sami'a bihi, sai ya ji labarin wannan yaro, fa ata bi hadaya kathira, sai zo bi hadaya kathira, ya zo da kyaututtuka da yawa. Fakala, sai ya ce ma yaron nan, ya ce ishfini, ya ce ka bani lafiya. To ai kaga kafiri ne. Yawa, ya ce ishfini, shi a tsammaninsa shi yake ba da lafiya. Ya ce ishfini, ka bani lafiya, walaka ma hahuna ajma, duk abin da roƙa maka shi Allah sai ya fashafa ka, sai ya baka lafiya. Wannan shi ne yadda wannan yaro, kaga yaro na da hikima malam. Wannan bawan Allah sai ya yadda, ya ce fa amana, sai imani. Fada'a Allah, a take sai wannan yaro ya kirayi Allah maɗaukakin sarki. Fashafahu, Sai Allah madaukakin sarki ya buɗe idanun wannan bawa. Da haka sai musulunta, ya yi imani da Allah madaukakin sarki. To, jarrabawa fa tana tafiya. Ka gane cewa ba lalle ne a satin da ka fara da'awa Allah ya jarabce ka ba. Ta iya yiwuwa sai bayan shekara ɗaya, ta iya yiwuwa sai bayan wata 2, ta iya yiwuwa a satin hala. Komi zai iya faruwa. Summa atal malik. Wannan bafaje sai ya zo wajen wannan sarki. Ya zo fada. Fajalasa minhu nahwa ma kana yajlis. Sai ya zauna a inda ya saba zama. Fa qala lahul malik, sai wannan sarki ya gaya masa, ya fulan, ya wani, man radda alayka basaraka? Shi fa yana ce shi Allah ne, kuma Allah na tambaya yaushe aka yi aikin. Wato malam, wato an yi iska fa a baya, in ji Kala Rawi. Allah ya ji kan Kala Rawi da rahama, Allah ya masa rahama. Ka san Kala Rawi cikakken malamin Ahlus sunna ne, ba surki. Wallahi Ahlus sunna ne malam, dan gwagwarmaya. Yana cikin mutanen da suka kassara ɗariƙan Kadiriya a Najeriya. Allah ya masa rahama, Allah ya karɓi aikinsa, kurakuransa Allah ya yafe masa. Yawa, in aka yi barkwanci sai a mene? Ya ce jalla, aka ce wa Allah, ya ce koma sha mirinda, sai a ɗaura karatu. Yawa, shi ne. To au daɗin mutanen daɗin ne, idan ba da barkwanci ba, ba taruwa suke yi ba. Shi ne. Wata rana aka haɗu cewa yake zai zo da abin da Allah bai da shi. Duk gari magana ya amsa. Wasu ce mahaukaci, wasu ce bai san me yake yi ba, wasu ce wane ne, wasu ce ya zagi Allah, kowa da irin maganansa. Ya ce zai zo da abin da Allah bai da shi. Me abin da Allah bai da shi? Yawa, shi ne da ɗansa. An taru, an cika a wajen wa'azi, ana jiran a kawo me, ana ta mamaki zai zo da abin da Allah bai da shi. Kawai sai ya goyo yaronsa bayan keke suka taho. Yawa, ka gani Allah na da ɗa ne malam, lam yalid wa lam yulad. To amma kun san me yasa ya haka? Wani sako yake so isar? Tauhidi. Sakon tauhidi ne malam. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga iya fahimta, duk wani sako ba aya ba hadisi an isar ma da shi. Shikenan, bai wahalar da kansa ba. Malam, Allah madaukakin sarki ya masa rahama. To wannan bawan Allah sai gashi summa atal malik, sai zo wajen sarki. Da ya zauna kusa da sarki, sarki ya ce masa, man radda alaika basaraka? Wai waye dawo ma da ganinka? Kai kana Allah kuma kake tambaya shi aka dawo da kaza? Shi ne to Kala Rawi yake cewa an yi yan iska fa a baya. Duk iskancin da mutum zai ba zai irin wanda aka yi a baya ba, wanda aka yi suka gabata. Shine ai kaman kissan Isra'ila da mawdu'at bai inganta ba ne, labari ne haka cikin littattafai kawai na Khatibul Layl ake faɗa. Shedan ya taba zuwa ya samu Fir'auna, ya taba yin duka wa Fir'auna, ya masa bugun da ya da Fir'auna ya jinya. Suka ce shine jinyan da Fir'auna ya taba yi, amma labari ne ba manzo Allah ne bayar ba, irin Khatibul Layl ne kawai, labari ne na barkwanci. Shedan ya zo ya samu Fir'auna, ce kai ka ce ana rabbukum al'ala. Sai ya zo masa makawa, ya ce ya dawo masa da ganinsa. Sai rana na farko ya ce masa aiki sun yi yawa, kaji Allah aiki ya masa yawa. Ya ce je ya dawo washe gari. Ya je ya dawo, ya ce masa ya dawo masa da gani. Sai ce masa ya je, ayyuka sun ɗan yawa, gobe ya dawo. Ya sake dawowa. Fir'auna ya gafa wannan mutumin tsohon ya ɗan matsa, kuma yana so a halitta masa idanunsa ne ya saka. Ta ina zai halicci ido? Ta wace hanya? Yana da hanyar ta ne? Ba inda zai samu. Ya ce ba fadawa, idan tsohon nan ya zo kar a bashi ya shiga. Da ya zo sai ya tsallake su, shaidan ne, sai ya tsallake su kawai ya zo cikin fada ya same shi. Sai ya ce masa to ba matsala, yanzu gobe idan ya dawo za a ga yadda za a yi. To a shigarin sai ki fitowa fada, sai ki fitowa, ya zauna a can turakansa. To da yake shaidan din shaidan ne, sai ya tsallake kawai, ya tsallake su gaba ɗaya, je ya same shi a can. Ya ce waye ba shi umarni ma tukunne ya shigo? Ya ce to yanzu ya bari goben idan ya dawo zai samu idon kawai, za a gama komi na concluding din ido, in aka zo sai ya sa masa.
Sai ya ki fita nan ma, ya ba da umarni akan in ya zo a hana shi, sai ya zauna a lambunsa. Me zai faru? Shedan ya tsallake, ya zo ya same shi a lambu. Fir'auna ya gaya masa, ƙarshe dai kawai da ya gaya matsa lamba, ya ce masa, kai, babu fa wani idon fa da dan iya ni halitta in sa maka. Yawa, ba wani idon da ni dan halitta in iya sa maka. Sai shedan ya shafe idanunsa, ido suka dawo, ya ce, ai na sani, na san ba za ka iya ba. Eh, shi ne ya ce, ai na san ba za ka iya ba. Ya ce, saboda na san ba za ka iya halittan idanu ba. Ya ce masa, to bari in baka wani shawari. Ya ce masa, wai mu, ya ce mu ma, ni ma shedan da kake kallo, mu ma duk iskancin da muke yi ba mu taɓa ce mu Allah ba ne, saboda mun san Allah Allah ne. Amma kai da kake nan ƙasa, ka shiga bayan gida, ka yi kashi, ka yi fitsari, ka ci abinci, ka zo kana cewa wai kai Allah ne. Ya ce, to dole zan koya ma tarbiyya, zan ladabtar da kai saboda gaba. Wannan labarin ba littafi na karanta ba, saboda wani tsohon malami mu da Allah masa rasuwa, shi ne taɓa babu labarin na baki da baki. Yake cewa sai aka kama shedan, ya kama shedan ya masa ciki da bai. Ya kama Fir'auna kai, shedan ya kama Fir'auna ya masa ciki da bai, ya gara shi da kyau fa. Suka ce to shine zazzabin da Fir'auna ya taɓa yi a rayuwarsa da ta gigita shi. Shedan ne ya masa wannan duka, dan reshe ya cire na bishiya ma da ya dinga zabgansa. Kaga dole ya jinya ai bala ya yi, to ba a kallon sa ai, ya riga ya bace, kuma bugun kawai yake ji. Kaga Allah ya bugu ai akwai matsala ai bala. To shi ne wannan shi ma wai inda ai yake shi Allah ne, kuma bafajan ka an mayar masa da ido, kai Allah baka sani ba. Kaga akwai rainin wayo a cikin wannan. Sai ya ce, man radda alaika basarak, waye dawo ma da ganinka? Faqala, sai ya ce, rabbi, ubangiji na. Faqala, sai ya ce masa, a ana, ni kenan. To kuma wato mala, Allah an yi kafirai, an yi iskan kafirai a baya mala. Sai ya ce ana, ya ce ni kenan. Kala ya ce la, a'a, yanzu ka tambaye ni waye mayar mun, kuma in ce ubangiji na mayar mun, kuma ka zo kana tambaya na kai, inda kai din ne kuma ka tambaye ni, ba za ka tambaye ni ba. Kala sai ya ce la, ya ce ba kai ba, rabbi wa rabbuka Allah, ubangiji na ubangijinka shine wanda ya mayar mun daga nina, in ji wannan bafaja. Kala sai ya ce walaka rabbun gairi, dama kana da wani Allah ne bayan ni, in ji sarkin. Kala ya ce na'am, rabbi wa rabbuka Allah, ubangiji na shine Allah dai, shine ubangijinka. Yawa, ya ce to ka zo da wani abu kenan. Eh, an samu saba nan ba. Da haka wannan sarki ya sa aka kama fajan nan, falam yazal yu'adhibu, bai gushe ba yana azabtar da shi, hatta dalla alal gulam, har sai da ya nuna yaron nan. Aka zo da yaro, ai sarkin shi ya tura yaro ya je koyo sihiri. Fa ba'asa ilaihi, aka tura yaron nan, aka zo da yaro, ya ce, ah, ai bunayya, ya ce kai yaro na, balaga min sihirika an tubri al akmaha wal abrasa, har sihirinka ya kai matakin ka warkar da wa da makaho da kuturu, wa hazihi al adwa, ka ba da magani kaza da kaza da kaza. Kale sai ce, sai budan bakin wannan yaro sai ce masa la, ya ce masa ma ushfi ahadan, ni ba na warkar da kowa, innama yashfi Allah azza wa jalla, Allah shi ke warkarwa, ba ni ba ne. Kaji ko kaji tauhidi inda take? Kada ka kuskura ka ce ni idan ba dakta wane ne fa ya mun abun nan ba, kwata kwata bana gane jikina. Shirka ne a babin tauhidi. Yawa, dakta wane duk kwarewansa bai isa ya baka lafiya ba, shi kawai sila ne, wasila ne shi. Yawa, ai kaga da yaron zai iya cewa eh, ni nake yin aikin, to amma sai ya ce Allah ne mai yi. Tauhidi ne mai ƙarfin gaske wannan. Karka ce in kanka na ciwo, kai, ni idan ba na sha Sodrex ba, ba na jin daɗi. A'a, ka ji tsoron Allah.
Yawa, shi Sodrex ba shi yake warkar da ciwon ba, shi sila ne, wasila ne shi. Ainihin mai warkan waye? Waye mai warkarwa? Allah ne. Sai dai ka ce, kai, nakan ji daɗin Sodrex ɗin nan, amma sai Allah ya bani lafiya, shikenan. Amma ba ka ta'allakantar da magananka akan me ba? Akan Sodrex, akan Cafenol, akan paracetamol, akan alluran paracetamol. Yawa, shi ai kai, ai ni na yi amanna da alluran nan, idan ba a mun shi ba sai a hankali. To wannan na matsala ne a babin tauhidi. Kaddara Allah madaukakin sarki shine zai, ko ba alluran zaka warke. Haka Allah madaukakin sarki. To me zai faru? Kala, sai ya ce masa, ana, ya faɗa wa yaron kenan, ni kenan Allahnka. Ya ce, a kai kuma? Kala ya ce, la, ina, ba kai ba. Kala ya ce, awalaka rabbun ghairi? Dama kana da wani Allah ne bayan ni? Kala ya ce masa, la, rabbi wa rabbuka Allah. Ya ce dai ubangijin da na gaya maka, Ubangiji na shine Ubangijinka, amma kai ba Allah ba ne. Fa akhazahu aidan, sai saka ma yaron nan bil azabi, yana azabtar da shi. Falam yazal bihi, bai gushe ba yana azabtar da yaron nan. Yaron sai da ya ji wahala. Kaji ko? Wai me ya jawo masa wannan? Karantar da tauhidi ne fa, ba fa mu'amalan aure yake koyarwa ba. Inda mu'amalan aure yake koyarwa, da bai ba samu matsala da wannan mutumin ba. Me matsalarsa shine ya gaya ma mutumin kai ba Allah ba ne, shine matsalarsa. Yawa, shi sa yau duk lokacin da zaka fito ka karantar da tauhidi, to zaka samu masu adiresin ɗinka, sai ka samu masu against, sai ka samu wanda da su fito kai tsaye faɗa suke da kai. Shine haka abin yake. Har sai da yaron nan fa hatta dalla alar rahibi, ya ji wuya. Malamin nan da ya ce kar a gwada shi, to amma fa yaro da ya ji wuya sai da ya faɗi wanda ya koya masa wannan addinin. Fatar rahib, aka zo wajen wannan malami, fakala, aka ce masa, irji an dinik, ka bar addinin nan da ka faɗa ka koya wa yaron nan. Fa aba, sai yaki. Kaji? Fa aba, sai yaki. Amma yau a jihar Bauchi, yunkurin kamu kawai aka yi wa wani malami na tauhidi, aka wayi gari rankata kaf malaman garin nan kusa suka kawar da cewa karantar da tauhidi. Tsoro, matsorata. Saboda haka kada ya kasance barazanan kamu ya saka ka fasa abin da kake kai. Wannan bawan Allah aka raba shi biyu a gaban yaron nan, yaron ya gani. Yawa, kaga wannan dai shi dai tashi ta kare, malami an kashe shi. Shi ya fara yada addini, amma shi ya ce kar a nuna shi da. Wa qala lil a'ma, wannan makaho da aka bashi aka masa jinya, mene, idansa ya buɗe, sai aka ce masa irji an dinik, dawo ka bar addininka. Fa aba, shi ma yaki. Aka yi, aka yi, shi ma yaki. Ma'a nafarin, kaga ya karɓi tauhidi yadda ya dace, shine ma'a nafarin ila. Saboda haka shi ma aka zo fa wada alminshar fi mafaraqi ra'si, shi ma aka sanya zatto a tsakar kansa, shi ma aka raba shi biyu, kuma yaron ya gani. Wa qala lil gulam, aka ce wa yaron irji an dinik, dawo. Su fa sun gani raba a gabansa aka raba malaminsa gida biyu, a gabansa aka raba wanda ya musuluntar da shi gida biyu, amma ya ƙi ya dawo akan addininsa. Amma kai kawai zugan motoci ka gani, shikenan ka daina karanta da tauhidi, ka gudu. Ba wanda ya ce maka kar ka yi, ba wanda ya hana malamai karanta da tauhidi a garin nan, amma haka suka haɗa kansu suka tare, wai su yanzu wannan jilin ba jilin karanta da tauhidi ba ne a wajensu. Faɗa ne na wani malami shi shi kaɗansa a tunaninsu. Kazalika in ka zo kana yi, sai wata jaraba ta zo maka, sai su ce kai ka jawo wa kanka. To mun ji, mu muka jawo wa kanmu. Mun yadda idan muka je gaban Allah, mu ku tsaya gaban Allah ku ce mu muka jawo wa kanmu, Allah zai hukunci tsakanin mu da ku. Shine Allah ya sa mu wanye lafiya. Wa qala lil gulam, aka ce wa yaron nan, irji an dinik, ka bar addininka ka dawo. Fa aba, yaron nan yaki, aka buga, aka buga, yaki. Fa ba bihi ma'a nafarin ila jabalin, aka ɗauke shi aka tafi da shi zuwa saman dutsen da tafi kowace girma. Yace ku je da shi jabalu kaza wa kaza, in ya yadda ya bar addininsa, fa in raja an dini, in ya bar addinin to ku dawo da shi, wa illa, ya ce faskutuhu min fawqiha, min fawqihi, ku jefo shi daga sama, daga saman dutsen ku jefo shi. Fa zahabu bihi, suka tafi da shi. Falamma alu bihi aljabal, lokacin da suka hau saman dutse da shi, kala, sai ya ce, Allahumma kfinihim bima shi'ita, Allah ka isar mun da sharrin su. Farajafa aljifa jablu, farajafa bihimul jabalu, wannan dutse sai ya girgiza su. Fasaqatu ajma'una, dukkaninsu suka fado kasa suka mutu. Da haka wannan yaro, ka tabbatar da tauhidin ya da su, ba gudu ba ja da baya, da ya samu ya tsira a hannun guda ɗaya, in irinmu ne na yanzu, ina da ka yi? Ina da ka yi? To shi maimakon ya gudu, ya gudu wani gari, sai ya dawo wajen sarkin. Ina fata an fahimta, saboda saƙon bai gama isa yadda yake so ba. Kai malam, malam, wallahi dole ne kawai malaman su sake kama jikinsu. Ba yadda za a yi da'awa ta kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki ta tafi a irin wannan yanayin, karantarwan ado, malaman daɗin baki, malaman son burge mutane, da haka ba zai yiwu ba. Yawa, Allah ya shiryar da mu. Saboda haka sai ya ce to, sai ya dawo. Da ya tashi sai ya nufe su. Maimakon ya samu, in kai ne kaga ka tsira shi kenan, sai inda kafa, sai inda mai ya kare ko. Waja al-gulamu yaltamisu hatta dakhala ala al-malik. Wannan yaro ya dawo, sai gashi gaban sarki. Fakala, sai ce, ma fa'ala ashabuka, ina wanda na hada ka da su? Kala ce, kafanihimullahu ta'ala, Allah ya isar mun da sharrin su. Fa ba bihi ma nafarin fi qarqurin, sai ya ɗauke shi, ya ce a ɗauke shi a tafi da shi a cikin wata jirgin ruwa, shine qarqur. Aka tafi da shi a jirgin ruwa. Yace idan kuka ji, in ya yadda ya bar addinin, ku dawo da shi, in bai yadda ba, ku nitsa shi a cikin tsakiyar ruwan kawai, ku fito ku dawo. To shikenan, falajahu bihi albahar, suka kai shi cikin teku. Fa qala al-gulam, wannan yaro ya ce, Allahumma kfinihim bima shi'ita, Allah ka isar da sharrin su. Fa kharaqu ajma'un, dukkanin su suka dulmiya, shi kuma ya taso ya fito. To da ya dawo, kaga na biyu bai fa gudu ba. Waja al-gulamu hatta dakhala ala al-malik, ya dawo ya zo wajen wannan sarki. Fa kala, sai ce, ma fa'ala ashabuka, ina ƴan uwanka, ina wanda na tura ka da su? Fa kala shi, kafanihimullahu bima shi'ita. To labari na ta yaɗuwa a gari. Ku fahimci tactics din abin. Ya musuluntar da mutane a lokacin da ba a sani ba sosai. Yanzu an kashe wasu, addinin ya fara yaɗuwa. Ya ƙi ya haƙura, yana faɗa da wa? Sarkin na faɗa da wannan yaro mai da'awa, yana faɗa da shi kuma menene? Addinin na karɓuwa. Ko ba ku gane abun ba? Kana faɗa da abun ne, abun na intishari. Misalul basit da dan maka, tunda ni dai tunda nake harka na karantarwa da bibiyan malamai, ban taɓa ganin wani malami a duniya wanda yake karatu a live, a karatu a samu mutum 1,200,000 suna kallo ba in live, sai akan wa? Sai akan Dr. Idris Abdulaziz. Kuma me ya jawo fada da shi lokacin da ake yi? Tun da ake Afirka ba a taba sauraron sa irin na wannan shekaran ba. Kana fada da shi mene? Kana sanar da shi ne. Haka abin yake. Yawa, da a matakin farko suka tsaya, halara bai kai haka ba. Amma abun na mene? Yana wanted, miliyoyin mutane suna sani, wai wai waye wannan, wai waye wannan, me yayi? An zo gidansa da makamai, me yayi? Wanda bai sani ba ya sani. Wanted, me yayi, me yayi, me ya faru? Wanda ma bai sani ba zai neme ya sani. To kana ta intisharin sa, kana daga shi. Ina zamanin ƙwallon kafa ne kawai a duniya zaka ga mutum miliyan kaza suna kalla.
A live ni dai ban taba gani ba. Har muke taɗi da wani ustaz, nake ce masa ina bibiyan karatuttukan malaman musulunci manya-manya a baya tun ina jami'a da, in suna live suna karatu a online, ɗalibai bila adadin daga ƙasashen duniya daban-daban suna yi. Amma Sheikh Muhammad, Sheikh Dr. bin Salih Al-Fawzan Al-Fawzan idan na ba da karatu, malamai suna bi, ɗaliban ilimi awam suna bi. Amma ni kaina tunda nake bi ban taba ganin live ɗinsa mutum miliyan 1 akai ba. Amma dai za ka samu 500,000, 300,000, sai dai idan ya gama daga baya za ka zo ka ga abin nan, an ga biyu wasu ɗin daga baya. Amma a live mutum miliyan 1 da ɗori, wallahi wannan kawai abin menene? Abin ishara ne ga wanda yake ganin cewa abin da yake faɗa da shi kamar zai iya kaiwa inda ya kamata ya kai. Wallahi azimu, duk abin da ya shafi addini wanda bawan Allah ne yake isarwa, kawai ku cire hannunku akwai kwakura. Na rantse da Allah kwakura. Idan ba haka ba ƙarshe, in ba haka ba ƙarshe, to jarrabawa idan Allah ya turo ta, Allah kaɗai sai da ta tsaya. Za ka ji makoman wannan sarkin yayi ƙari. Wallahi da ka ji yayi ƙari. Allah ya samu wanye lafiya. Da haka ya aka tafi da shi, sun halaka yanzu. Yace ina suke? Yace kafanihimullahu ta'ala, Allah ya isar mun da sharrinsu. Sun maƙala lil maliki, sannan ya ce wa sarkin nan, innaka lasta biqatili, kai fa ba za ka iya kashe ni ba, bari gaya maka, dan kai ba Allah ba ne. Maganan kenan, ba za ka iya kashe ni ba, ya gaya masa, hatta taf'ala ma amurka bihi, sai ka aikata abin da na umurce ka da shi. In kana so in mutu, matsala da ka in ce ni ne, in ji wa? In ji wannan yaron. Ya ce to tunda matsalan ka ni ne, in na maka umarni ka ɗauka. Fa in anta fa'alta ma amurka bihi qataltani, idan ka iya aikata abin da na umarce ka da shi, to da ka kashe ni. An gane? Wa illa fa innaka la tastati'a qatali, idan ba ka ba, wallahi baka isa ka kashe ni ba. Shi dai sarki yanzu gari ne ake neman a juya masa, tunda kaga shi na ce shi Allah ne, ana bautansa. Yanzu bukatansa shine kawai ya samu wani kishiyan wanda shi ba Allah ba ne, ya ce yana da wani Allah na daban, kuma mutane suna ta ganewa suna bi. To yanzu me matsalarsa? Shine ya mutu, shine matsalarsa. Kada sai ce wa ma huwa, ya ce menene abin da zaka yi? Ka ji fa Allah ne wai ke tambaya waya za iya kashe wani. Ai kaga tun daga nan sako ya isa. Shine kada sai ce to abin da za a yi shine tajma'un nas, ka tattara mutane fi sa'idin wahidin, a wani fili babba, summa taslibuni, sa'annan ka tsire ni, ala jiz'in, akan wani kututture, wa ta'khuz sahman, ka ɗauki kwari da baka, min kinanati, daga cikin bakana ka cire, daga cikin mene? Bakana ka cire wannan kifau. Summa qul, sai ka ce bismillahi rabbil gulam, da sunan ubangijin wannan yaron. Fa innaka iza fa'alta zalika, idan ka yi haka ka harbe ni da shi, qatalta ni, da ka kashe ni, tunda ni ne matsalarka. Ban san wani fiƙo ko ka gane akan wannan ba. Duk abubuwan da yake gwada shi ba Allah ba ne, ka san an yake su. Na farko yayi yunkurin ya kashe shi, ka gane, ya kai shi saman dutse ya kasa. Ka ga ya gwada shi ba Allah ba ne. Kisan mutane da raya su ba hannunsa yake ba. An je ruwa, tunda kai Allah ne, juya ruwan garin mana, juya ruwan garin mana. Shi Allah inna ma amruhu ne idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. To ya gagara, kaga ya kasa nan. To yanzu matakin ƙarshe shine mene? Ya tabbatar wa duniya sai dai sama da shi tukunne mene? Ya sako shi, duk duniya ta gane shi ba kowa ba ne. To amma saboda idanunsa ya riga ya rufe, damuwarsa menene? Yaron ya mutu, shi ya ci gaba da tabbatuwa akan Allahnsa. Sai ya ce to shikenan. Ya ce in na aikata haka zaka mutu? Ya ce eh. Za mu huta? Eh. Ya ce to shikenan. Fa fa'ala, aka tara mutane, ka tara mutane. Ya ce to yau dai zan kawo ƙarshen wannan yaro da kuke ganin yana ce yana da wani Allah a sama, ko kuna cewa da ku bi shi, har wasu sun yi imani da shi. Ya ce to zan kawo ƙarshensa, tunda duk gari ya cika, ashe ma polo ne ba ya kasa kashe yaron ma, ana ma magana ya kasa kashe yaron ma, yaron ya zame masa ƙarfen kafa. Ka sa abin da ke ingiza masu mulki kenan ai. Eh, ya ji ga gari ya ɗauka an ce shi bai isa ba.
To a lokacin zai yi yunkurin dole sai ya gwada maka shi ya isa. To daga nan kuma zai yi kuskuren da a rayuwarsa za ta rusa shi gaba ɗaya. Shine matsalar. Da ya kamata shi jagora ya tsaya ya bincika abin da kyau, ya ga ta ina zan fuskanci wani. Idan na gane cewa abin da yake yi akwai Allah a cikin lamarinsa da sabanin da ke tsakanina da shi, ko in yi haƙuri akan saɓani na, ko in ɗauki mataki akan sabanin, amma abin da ke kira da ba zan yi faɗa da shi ba. Yawa, idan ban ware haka ba, to duk abin da na ɗauko kuwa, to cikin wannan rigan addinin yake, tunda shi malamin a addini yake kallonsa. Duk abin da kai da sunan addinin da aka kalle ka. To abin da da yawa daga cikin politician ɗinmu makusantansu ba sa gaya musu gaskiya kai kenan. Su sukan fake ne, a'a malami ne, ni ba faɗa da malantan da abin da ke karantarwa yake ba, ina faɗa da shi ne. To ai kasantuwansa a cikin addinin, kasantuwansa a cikin mene, matsayinsa na malami a addinin, yayi yana yi wa addinin hidima, to addinin ya masa kwaba. Dole kawai ka haƙura, sai dai ka yi haƙuri, sai dai ka yi haƙuri. Allah ya sa mu wanye lafiya, Allah ya ganar da mu, Allah kuma ya sa masu mulkin mu su fahimci yadda matsalan take akan mu hidiman masu addini. Me zai faru? Ya tara mutane, sun maramahu, ya saka wannan kifiya a cikin me, a cikin baka ya harba. Sun maramahu, ya jefa, wa kala, ya ce, bismillahi rabbil gulam, da sunan ubangijin wannan yaro. Fa waqa hasamu fi sudgihi, wannan kifiya ta samu yaron nan a goshi. Fa wada al gulamu yadahu, sai yaron nan ya sauke hannunsa alamu da isaham, daura hannunsa akan wajen da ya soke shi. Wa mata, yaron ya faɗi ya mutu. Kaga wata da'awan tana farawa ne daga lokacin da ka mutu. A lokacin da yake rayi, duk mutanen gari ba su san shi ba, saboda ba irin yanzu ba ne akwai social media. Sai dai wanda da'awan ke iya kai musu. Ka san ƙofar ragon da ya masa, ya tara mutanen duniya, ya tara mutanen gaba ɗaya, kuma sai da ya cicciɓa shi. Kaga yadda fikihu yake ko? Yawa, sai da ya tara mutanen gaba ɗaya, da ya tara su kuma ya yi tallansa sama tukunne, ya yi sama da shi, ya sake shi. Idanunsa ya rufe shi, bai hangi wannan ba. A'a, bai hanga ba, bai kuma fahimta ba. Shi damuwarsa shine yanzu in ya kashe shi, a koma mutanen gari su koma suna cewa Allah. A lokacin yana so ya gwada masu ne, ai bai kai ba a cikin garin ma, ba kowa ba ne shi. To lokacin da ya tara mutanen garin kuma, da wanda ya san shi da wanda bai san shi ba, duka ranar da ya san shi. Kaga yadda abin yake? To shikenan, yaro ya faɗi ya mutu. A mutane suka gani, mutane suna gani suka ce, faƙala nasu, mutane suka ce, a amanna bi rabbil gulam. An ɗauki tsawon lokaci ka kasa kashe shi, kuma yanzu ma ba da sunanka ya mutu ba, da sunan ubangijin kenan. Ashe abin da yaron ke faɗa a cikin gari, Ubangijinmu, Ubangijinka shine mai iya kashewa, kai baka iya tsina na komi, shine. Kaga ya rusa shi, shikenan. To daga nan da'awar ta fara. Yanzu ya bashi faɗa da mutanen ina, mutanen gari. Yawa, to me zai faru? Faƙila lil malik, aka ce mutane, ara'aita ma kunta tahzar, ka gani ko abin da kake tsoro? Mutanen gari duka suka yi imani da yaro. Faqad wallahi nazala bika, abin da kake tsoro da ya same ka. Kad amana nasu kulluhum, duka fa mutanen da ka tara fa sun yi imani, mutane fa sun yi imani. Fa amara bi afwahi sakaki fa khaddat biha al akhadid, saboda aka yi umarni a zo a tona babban rami, aka ruruta wuta a ciki, wuta ya ci ya ci. Ya ce to, wakala ya ce dole ne fa shi fa sai fa an fa ajiye shi a matsayin Allah nan. Duk wanda ba zai yarda shi Allah nan ba ne, to kawai sai dai ya wuce cikin wannan wuta. Ya ce to wafadawa, ya ce musu, man raja'a an dinihi, duk wanda ya dawo kan addininsa, fada'uhu, ku bashi. Wa illa, duk wanda ya ki dawowa, fa aqhamuhu fiha, ku ɗauke shi ku jefa shi a ciki, ku ɗauke shi ku jefa shi a cikin wuta. Kala ya ce, fakanu ya ta'aduna fiha Wa yatadafa'una, sai aka wayi gari wutan nan ya ruru, mutane suka zo kawai suna ta fadawa a ciki. Duk wanda ya yadda addinin wancan yaron shine addini, ya wuce wuta kawai. Ai kaga imanin fa ya tabbata malam, yaro fa ya fa masa barna, dan kuwa mutane haka suka dinga shiga wutan nan akan su bi shi. Kaga alafi fita ta saka to ta same shi, shi kuma ya sauke kansa ya ƙi yadda, saboda ka san inadin kafiran da. Faja'at imra'atun, har wata mace ta zo, bibnin laha, akwai da a bayanta, turdi'uhu, tana shayar da shi. Faka annaha taqa'asat, sai da ta zo za ta shiga ita tana a akwai yaro a bayanta ai, sai ta dan rankwafa kaɗan ta tsaya. An taqa finna, za ta jefa wuta, ita ce bari ta sauke yaro, yaro bai da haƙƙi, bari ta sauke shi ta shiga. Faqala sabiyu, yaron ya ce mata isbiri ya ummahu. Yana cikin yaran da suka yi magana a cikin me a tsumma. Ya ce mata isbiri ya ummahu, ya ke mahaifiyata yi haƙuri, fa innaki alal haq, akan gaskiya kike, mu shiga. Duk wanda ya shiga aljanna yake wucewa da ikon Allah. Wannan shine abin da ya faru daga lokacin da yaƙi yakan fara ne idan an kashe kwamanda. Yaƙi na ƙarewa ne idan an kashe kwamanda. Wannan yaƙin ta fara ne lokacin da kwamandan ya mutu. Ina fata an gane. Wannan sarki da ya yi wannan abu ya yi rikici da mutanen gari, a ƙarshe shi ne sanadin da ya jawo waɗanda suke kan addini na addinin wannan yaron da garuruwan da suke gefe suka yi cincirundo suka zo. Shine Najashi ya tura aka je aka yaƙe shi. Ina fata an gane. Aka rusa shi, da aka rusa daulansa, to Abrahata suka zo kuma suka yi rikici akan zama sarki a wannan gari. Abraha da shi da kwamandan da aka turo suka kasa daidaito, su ma ɗaya suka zo suka yi single fight, Abraha ta yi kashe ɗayan. Najashi ya ce masa bai isa ba, ya ce zai riƙe wannan garin. Shi ya turo su, ya ce ya zo, ko ya zo ya miƙa wuyansa, ko kuma idan ya shigo zai masa illa, illan da bai taɓa ganin irinta ba. Abraha ya ji tsoro, ya san ba zai iya faɗa da Najashi ba a dai kan wannan gari. To shine sai ya aske kashin kansa da ƙasan Yaman ya haɗa, ya ce ya tura a kai wa Najashi. Yana so ya gwada masa cewa shi kansa ma ina bukatan kansa zai iya yanke kawunsa ya bayar a kawo masa. To shine Najashi ya ce masa ya ci gaba da mulkan garin. Shine suka koma kan addinin Annabi Isa, aka ba su kariya. To shine Abraha ya samu inadi, ya buga wannan ɗaki da ake kiranta suna Qulais, har ya ji tunanin shi kuma zai je ya rusa ɗakin Ka'aba da ke bai da hankali shi ma. To wannan shine abin da ya faru. Su ne qutila ashabul ukhdud da Allah madaukakin sarki ke faɗa. Allah ya tsine ma waɗanda suka kashe wa ashabul ukhdud, ma'abuta rami, waɗanda Allah madaukakin sarki ya sa aka tona rami, a wanda Allah madaukakin sarki kai ya kawo ya ba da labarin su a cikin Alkur'ani mai girma. An tona rami an jefa su a ciki. Ina fata an gane. Shine Allah madaukakin sarki ke faɗa qutila ashabul ukhdud. Allah ya ce Allah ya tsine wa ma'abuta rami. Shine wane? Wannan sarki da muka ba da tarihinsa. Ya rushe, dan an rusa shi gaba ɗaya daga baya, ko labarinsa babu, sai da aka kashe shi aka ja shi a ƙasa. Shine annari zatul waqud, sun ruruta wuta ne ma'abuciyar ruruwa. Idhum alaiha qu'ud, suna tsaye a wajen dan bala'i da musiba. Musulmai suna shigewa ciki suna konewa, idanunka na gani, ka ce da ka yi kyakkyawan ƙarshe, wallahi bai yiwuwa. Shine to fa ka dinga tunano abun yadda ya faru a can, yadda wannan yaron na ba annabi ba ne, malami ne, yadda ya faru a can da yadda Allah ya kawo sakamako ma waɗanda suka yi wannan aikin, kuma ka ɗauki samfurin ka sa shi na abin da ke faruwa da malamai a yanzu. Wallahi duk wanda ya saka malami a gaba, wallahi ba zai kyakkyawan ƙarshe ba. Na rantse maka da Allah, sunna ne na Allah. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Duk wanda ya ce faɗansa da malami zai ɗauko, wallahi naman malamai guba ne, ba a ci a zauna lafiya. Wallahi ba a ci a zauna lafiya. Shine mutum ya haƙura, ka bar malami ya tsaya a malantansa, ka bar shi ya yi malantansa.
Ka bashi ya malantansa. Duk rikicin da aka ɗauko tsakanin aƙida ta sufiya, Shi'a, Maitatsine, Izala 1, Izala 2, ba su su je su yi abinsu, su karata, su karata. Iyaka babu takin sada wajenka, kowa naka ne kai. Yawa, wanda ya iya allansa ya wanke a cikinsu, duk wanda ya iya allansa ya wanke. Yawa, amma idan mutum ya sa kafansa akan wannan, to babu shakka gaskiya shine mafi girman kuskuren da ɗan adam zai yi a rayuwarsa. Kuma wallahi ya kamata mutum ya samu mutane na ƙwarai, makusanta na ƙwarai, wanda suke son ci gabansa da ci gaban 'ya'yansa da ci gaban iyalansa da ci gaban siyasarsa da kuma ginin rayuwarsa. Wallahi su ba shi shawari, su ba shi shawari ya canja akala da tunani akan malamai. Bakinka alaikum. Yawa, ba za a zo ana zargin ka kai dan majalisa ne, ka je ka kai sandan an kama wani, ko kuma kai sanata ne, ka je kai sandan an kama wani ba. Ba ruwanka, kowa naka ne, kowa naka ne, tunda haka tsarin Najeriya ya shirya. Amma ka san akwai aƙidarka, amma ka fito ka ce baka da aƙida, munafiki ne kai. Ba a rayuwa ba aƙida, ba a rayuwa ba aƙida. Ko jam'iyyar da kake kai, in baka da aƙidan ta, koranka da ka yi, koranka da ta yi. Sai addini ne da ka ce baka da aƙida? Dan PDP ya isa ya fito ya ce bai da aƙidan PDP ne? Dan APC ya isa ya ce bai da aƙidan APC? Dan NNPP ya isa ya ce bai da aƙidan NNPP? Sai musulunci, saboda ka raina addini ka ce baka da aƙida, to munafiki ne kai. Shine kawai gaskiyar magana, malam. Duk wanda ya ce bai da aƙida saboda ya gamsar da wani, munafiki ne shi. Wallahi ya san aƙidansa, ya san inda yake. Shine. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah ya ce izhum alaiha qu'ud, suna zaune a wajen, wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Duk abin da aka yi mu'minai suna kallo. Saboda haka Allah ya musu intikamin da ya dace da su. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Ina ga insha Allah ta'ala lokaci ya ja, sai mu dakata haka. A gobe idan Allah madaukakin sarki ya kai mu muka zo, sai mu tashi wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Allah madaukakin sarki ya sa abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa wannan ya zamo darasi, wannan nasihan wa 'yan baya waɗanda suke mulki a yanzu, su gane cewa shi fa mai addini taɓa shi musiba ne, ba a taɓa su a sha lafiya. Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu addini, Allah ya daura mu akan daidai. Ina ga insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Idan akwai mai tambaya sai yayi. Na'am, akwai mai tambaya? To idan babu tambaya, insha Allah ta'ala, ko duka mu amsa amsoshin tambayoyin ne a cikin karatu. Na'am, haka ne malam. To Allah ya kara mana ikhlasi, Allah ya sa dan Allah muke yi, kuma Allah ya karɓi ayyuka. Insha Allah ta'ala sai mu dakata haka, sai kuma gobe insha Allah bayan sallan isha'i, misalin ƙarfe 8:30 muke fara yin tafsiri insha Allah. In an gama tarawihi da wuri, 8:30 muke farawa. Allah ya mana jagaba. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya zame mana gata a lokacin da muka rasa gata. Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Allah ya daga sunna, Allah ya daga sunna. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan sunna. Allah ka ba mu juriya da haƙuri akan dukkanin jarabawan da zai cin mana. Ya Ubangiji Allah, kar ka sa mu cikin al'umman da suke munafunci a addini. Allah, kar ka sa mu cikin al'umman da suke munafunci a aqida. Ya Allah madaukakin sarki, ka wanke zuciyarmu da karɓan gaskiya a duk inda take. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بشر فرد شره عليه واشغله في نفسه ولا تجعله فوقنا يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بدسيسة فرد دسيسته عليه واشغله في نفسه ولا تجعله فوقنا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر ماكر إذا مكر، ومن شر ناظر إذا نظر، ومن شر عائن إذا أعان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم بك نقاتل وبك نساول ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم بك نقاتل وبك نساول ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ya Ubangiji Allah, ka yi wa ɗan uwa Afakallah mafita. Allah madaukakin sarki, ka sama masa mafita. Ya Ubangiji Allah, dukkanin malaman da suke koyarwa akan sunna, Allah madaukakin sarki, ka tabbatar da su, ka ba su kariya, ka ƙara musu nutsuwa, ka ƙara musu son gaskiya, ka ƙara musu riko da hannunsu zuwa ga tafarki wanda yake na ƙwarai. Dr. Idris, Allah ya dawo da shi kan iyalansa lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Allah ya masa mafita, Allah ya masa mafita, Allah ya ƙara masa istiqama, Allah ya ƙara haƙuri wa iyalansa. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Dukkanin waɗanda suke bin mu da sharri, Allah ka mai musu da sharrin su kansu. Idan masu shiriwa ne, Allah ka shiryar da su. In ba masu shiriwa ba ne, ya Allah, ka fi mu sanin su, ka fi mu sanin halin su. Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su. Ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika nastaghis, aslih lana fi sha'nina kullah ولا تكلنا إلى نفسنا طرفة عين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته يا أرحم الراحمين. Akwai ɗaya daga cikin ‘yan uwanmu, makwabtanmu, baban Abu, bashi da lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa lafiya. Akwai wannan ɗaya cikin makwabcinmu wanda ya accident yake asibiti, Malam Aminu yana asibiti. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tashi kafadansa, Allah ya kara masa lafiya. Wayanda suke fama da jinya, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da jinyan aljihu ma, Allah ya warkar mana gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya yafe mu, Allah madaukakin sarki ya faɗaɗa mana, Allah ya wadata mu da samun halal. To ai jinyan kala biyu ne, malam, akwai na aljihu, akwai na kwanciya. To jinyan aljihu ma Allah ya yi mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.